أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه أجمعين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon masu albarka, barkanku da sake bibiyan mu a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Hausa TV, da muke kawo muku shirye-shiryenmu a wannan gidan TV naku mai albarka, da fatan kuma kuna bibiyan mu kuma kuna kasancewa tare da mu. To yau ma dai mai gabatarwa shine dan uwanku Shafi'u Haruna Sigawe, na yi muku fatan alkhairi, wanda kuma muna tare da babban bakonmu, wato Sheikh Ibrahim Abdallah Ahmad. Gafata malam, barkanku da karisowa. Na'am. To gafata malam, a zaman da ya gaba, ko in ce zama-zaman da suka gabata, lalle har yanzu muna nan cikin wannan hadisi na jawabin Imam Hussein da ya ɗauko kenan, yana yin bayani dangane da ma'arifa da yake da shi akan hanyar da ya hau, abubuwan da yake yi da kuma wannan al'amari da ya nufa. Wato abu ne da yake ƙara fito da cewa ya yi abin bisa ma'arifa, bisa basira ne. To kun ɗauko bayanin kuma sai zamto lokaci ya yi. To insha Allahu yanzu ma za mu sake komowa zuwa gare ku.
Sallallahu alaika ya Aba Abdullah. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa ala al-arwah allati hallat bi fina'ik. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Al'amari da ya shafi wannan mas'ala ta waƙiyar Ashura, kamar yadda muka sha yin bayani, al'amari ne wanda yake cike da darussa da karatu da izina, wanda sama da shekara 1000 har yau ba a iya kaiwa ga ainihin ƙarshen waɗannan darussa ba.
Gaskiya ne.
Wanda duniya waɗanda ba musulmi ba sun kalli waɗannan darussa, sun kwaikwaye su, kuma sun samu nasara a cikin al'amuran da ya shafe su a cikin duniya.
Gaskiya ne.
Daga cikin darussan nan da muke faɗa, muna magana ne har yau akan cewa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wannan thaura da ya yi, juyin juya hali da ya yi, fitowa da ya yi, ya fito ne ya san me zai yi, bai jahilci me zai ba. Ya san aikin da zai, kuma ya san natijar aikin da zai. Natijar aikin da zai shine cewa ya san za a kashe shi, amma addini zai wanzu. Ya ƙara na ya gwama jininsa da addini, sai ya san cewa wannan addinin zai wanzu, amma ta sanadiyyar zubar da jininsa. Don haka sai ya fifita addini akan wannan jinin nasa, sai kuma addinin ya wanzu. Yau sama da shekara 1000 muna karanta wannan al'amarin na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kuma duniya tana amfana, kuma duniya tana haskaka hanyarta da wannan ainihin aiki na Imam Hussein alaihi salatu wassalam.
Wato gafata malam, kaga wannan abin da ya kamata ma ya zama al'umma sun yi farin ciki ne kuma sun karɓi wannan abu 100%. Saboda mene? Saboda Imam duk wannan yayi wannan sadaukarwar ne saboda al'umma.
Saboda al'umma.
Saboda mu zo mu tafi mu, ma'ana mu ma wannan hasken mu tafi a ciki.
Shine.
Kaga da a ce bai bada wannan jinin nashi ba, kaga da yanzu addinin bai zo zuwa gare mu ba.
Haka hakikatan wannan shine abin da Imam Hussein ya bada amsa da kansa.
Gaskiya ne.
Lokacin da maganan da muka ɗauko kafin mu kai ƙarshen wancan shirin shine cewa Yazidu yana hawa mulki, zaɓi guda biyu ya bawa waɗannan mutane guda huɗu.
Da kuma sauran al'umma duk zaɓi biyu suke da shi.
Gaskiya.
Domin idan har waɗannan mutanen da suka fi kowa girma a wannan lokacin, saboda su 'ya'yan manyan su ma sahabbai ne kuma 'ya'yan manyan sahabbai.
Sosai. 'Ya'yan sahabbai. Gaskiya ne.
Wato a lokacin su ne ido ko su ne ashraf, su ne manya da ake ganin cewa waɗannan 'ya'yan wasu ne a cikin addinin nan.
Lallai. Gaskiya ne.
Akwai Abdullahi ɗan Umar, akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai kuma Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Abdullah Allah.
Allahu akbar. Waɗannan mutane zaɓi biyu aka ba su, ko su yi mubaya'a ko a sare wuyansu.
Subhanallah.
Tun farko ba a ba su wani zaɓi ba, ma'ana da an ce ko ku zo ku yi mubaya'a ko kuma ku yi shiru da bakinku, ko kuma ku tafi wani wajen, ko kuma yanzu an hana ku zuwa Sham, an sa muku takunkumin shiga Sham fada, ko an yanke Yawa, ko an yanke muku kaza.
Ko ku yi shiru da Ko ku ɗibi jama'an ko ku tafi wani wurin.
A'a, su fa ba a ba su zaɓi ba, abu ɗayan biyu aka ce su yi, ko dai su mutu a kashe su, ko su yi mubaya'a. Dukkanin su mun ji amsar kowa da kowa cewa suka yi ba za mu yi mubaya'a ba.
Ba za su yi Sosai kuwa.
Kowa ya ce ba zai mubaya'a ba.
Sosai kuwa.
Ko da suka ce ba za mu yi mubaya'a ba, Husaini ne kaɗai ya ɗau matakai? A'a, Abdullahi ɗan Zubair komawa ya Makka ya yi menene? Ya ce shi ma khalifa ne.
Sosai, a zuwa yi masa.
Ya ce ba shi ba Banu Umayya. Abdurrahman kashe shi suka yi. Abdurrahman ɗan Abubakar kashe shi suka yi. Ka gani?
Sun san dai ba zai yi ba shi ma.
Yawwa, saboda haka yanzu Husaini matakin da ya ɗauka, ya ɗau mataki ne fiye da nasu.
Gaskiya.
Wane irin mataki? Matakin da ba za a kashe shi tarihi ya manta da kisan ba.
Gaskiya. Kila kawai a bi shi a gida kawai a kashe shi kenan.
Ya ɗau ahsantum. Imam Hussein alaihi salatu wasalam ya ɗau matakin da in aka kashe shi kisan zai zama ya wanzar da addini.
Gaskiya ne sosai.
Shine bambancinsa da su.
Gaskiya ne.
Wato mata dukkansu sun ɗau matakin ba za su yi mubaya'a ga Yazidu ba. Illa iyaka matakin da Imam Hussein ya ɗauka, ya ɗau mataki ne irin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa.
Kowane da yanayin matakin da ya ɗauka. Gaskiya.
Kamar yanzu ne a ce mutum abu ya faru sai ya tattaro manema labaran duniya.
Sosai, manya-manya.
Sai ya tafi da su ya ce to tun daga lokacin da na fito har zuwa lokacin da za a kashe ni, ku yi rekod ku nuna wa duniya ga abin da aka yi min.
Gidajen TV da sauransu. Duniya. Sosai.
To haka irin haka kana iya cewa shigen irin haka Imam Hussein ya yi ɗaya bayan ɗaya, bai bar wa makiya abun faɗa ba wanda in sun faɗa aka auna shi da ilimi da hankali za a ga suna da gaskiya.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Za a ce Gaskiya.
Duk wanda ya faɗi wani suka, wata abu yayi wata alama tambaya akan al'amarin Imam Husaini, sai ka ga cewa ba sai ka yi dogon tunani ba za a gano akan san zuciya yayi maganar, ko dai bi maganar Imam Husaini ba, ko dai bai bibi tarihi me ya faru ba, ko dai bai ga yadda aka yi ba, san zuciya ya faɗa.
Imam ya warware abun. Sosai kuwa. Ko kuma a'a, yana tare da waɗanda su yi wannan aiki, shi yasa ya kauda.
Ko kuma bai san jahili. Yauwa, ko yana tare da yana so ya kawai ya rufe ido, yana so ya kare waɗanda suka yi wannan aikin don kare tuwansa na yau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lokacin da aka ce zaɓi biyu aka ba su, ko su yi bai'a ko a sare wuyansu, an gaya wa Walidu gwamnan Madina cewa dole ne ya ɗaya daga cikin ya yi waɗannan abubuwan. Muna karanta amsar da Walidu ya faɗa, yake cewa gaskiyar magana, yake cewa Walidu yake ba Marwana amsa cewa, yake cewa wallahi ma uhibbu anna li mattala'at alaihi shamsu wa gharabat anhu min mali dunya wa mulkiha wa anni qataltu Husainan.
Na'am.
Subhanallah. Yake cewa wallahi ba na ƙaunar a ce wai yau na mallaki duniya da abin da ke cikin duniya, Shine duk abin da rana ta fito ko ta yammatu a kansa, ma'ana dukiyar duk duniya, a ce min na mallaki duniya gaba ɗaya, a ce kuma duk duniya mulkin duniya, dukiyar duniya mulki na ce, ko a ce an mallaka min duniyan nan amma ladan wannan aiki ne na kashe Husaini, a ce na kashe Husaini ne zan mallaki duniya da abin da ke cikinta, zan mallaki dukiyar duniya, zan samu mulkin duniya.
Amma a ce na kashe. Wani dukiya. Wani abu. Ba zan yi
Sai ya ce to wallahi ba na ƙaunar haka ya kasance tare da ni. Yake cewa subhanallah, Subhanallah, aqtulu Husaina, yanzu na kashe Husaini. Yake cewa an ƙala la ubaya, idan Husaini ya ce ba zai yi Mubaya'a ba sai in kashe shi.
Bai'a ba. Kawai. Subhanallah.
Wallahi inni la azunnu anna mra'an yuhasabu bi damil Husaini khafiful mizani inda Allah yawmal qiyama.
La ilaha
Yace wallahi in na tabbata cewa mutumin da zai zama an yi masa hisabi a ranar alkiyama Hannunsa yana cakuɗe da jinin Husaini, ya kashe Husaini, to wallahi mizaninsa ba zai nauyi ba.
Husaini. Har abada.
Ai dama an fa amma man thaqulata mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya.
Radiya.
In aka auna ma'aunan mutum na aikin alheri da na sharri, to idan aikin alkhairi yayi nauyi ya rinjayi aikin sharri, to yanzu shine fa huwa fi 'ishatin radiya.
Sai sama. Na Radiya.
Wa amma man khaffata mawazinuhu, wanda kuma ma'auninsa ya shafal ba nauyi, fa ummuhu hawiya, wuta za a saka shi.
Ba nauyi. Sosai kuwa.
Sai ce to duk wanda ya kashe Husaini ya je gobe kiyama za a yi masa hisaba, To wallahi ma'auninsa ba zai nauyi ba.
Ba zai taɓa samun wannan nauyin mizanin ba. Har abada.
Ma'auninsa shafal zai yi.
Gaskiya.
Kaga fa ummuhu hawiya, Wuta za a saka shi.
Hawiya.
Haka Walidu ya bada wannan amsa. Har yanzu ba mu karanta amsar Husaini ba, amma shi kuma sai Marwani ya ba wa Walidu amsa kewa fa in kana hadha ra'ayuka faqad asabta fi ma sana'ata. Yaqulu hadha wa huwa ghairu al-hamid lahu ala ra'yi. Mai ruwa yake cewa sai wannan shine ra'ayinka, to shikenan, kayi daidai.
Ya faɗi haka ne irin bayan da Shikenan.
Gatse.
Eh, irin gatse ne haka.
Saboda shi ba umarni aka ba shi ya maslaha da Husaini ba. Shi umarni aka ba shi aka ce ya gallaza wa Husaini, ya damƙi Husaini ko ya yi mubaya ko a kashe shi.
Subhanallah. Kawai.
Shi kuma amsar Husaini me yake cewa? Husaini alaihi salatu wassalam yake cewa a nan lokacin da wasiƙan nan ta zo masa, Imam Husaini alaihi salatu wassalam shine yake cewa wallahi la wancan afwan, ƙarashen magana ta wancan Walid yake cewa wallahi la yarani Allah aqtulubna nabiyyihi, wallahi Allah ba zai ganni na kashe ɗan annabinsa ba.
La ilaha illallah.
Walau ja'ala Yazidu liya duniya bima fiha, ko Yazidu zai bani duniya da abin da ke cikinta, ba zan kashe Hussein ba.
duniya da abin da ke cikinta.
Haka wannan Walid ya faɗa.
Ya san haɗarin da ke cikin lamarin.
Ya san haɗari. Kaga anan akwai darasi. Wani irin darasi? Shine cewa a Husaini ya san me yake, kuma magautan Husaini sun san me suke.
Sun san me suke sosai kuwa.
Kowa a bisa sanin ya abinsa.
Sosai kuwa.
Ko magauta Husaini sun san cewa Husainin nan alami ne.
Sosai kuwa.
Sun san cewa Husainin nan ma'alam ne na addinin nan. Sun san cewa Husainin ran ramzi ne na addini.
Sosai kuwa.
Shi ma kuma Husaini ya san kansa.
Ya kuma san su.
Ya san su su kuma.
Sosai kuwa.
Su ɗinnan magauta addini ne, su ne shugabannin mushrikan da, kuma yau su ne shugaban munafincin yau.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Su suka yaƙi addini jiya, yau kuma su suke so su rusa musulunci da sunan musulunci.
Su suke ci gaba da Gaskiya ne sosai kuwa.
Don haka Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai ya ba da amsa, yake cewa inna ahlu baitin nubuwa.
Allah akbar.
Nan idan ka ce inna, kaga na addamir shine ismu inna.
Sosai kuwa.
Ko a an ka ce a ahla baitin nubuwa badal ne na zamir ɗin nan, an kai masa nasaba, a kai masa nasib.
Sosai kuwa. Allah.
In kuma ka bar shi cewa ai ahlu ɗin nan khabaru ne na inna, sai ka ce inna ahlu baitin nubuwati, sai a ce ai inna mu ɗin nan khabaru din inna ɗin nan shine ahlu baitin nubuwa, ai mu ɗin nan mu ne ahlin gidan annabta.
Inna. Na haka yake.
Ko in kuma ka ce a inna ahla baitin nubuwati, ka mai da shi badal ne na wancan, sai ya zama na cewa an bashi khabar ɗinsa a nan gaba.
Allah.
To yanzu nan muka karanta shi da cewa inna ahlu baitin nubuwa, mu ɗinnan fa wallahi mu ne ahlin gidan annabta. Imam Hussein rashin sani yake faɗa a nan?
Ina fa.
A'a, yana gaya mana fa ka sani fa ni ɗin nan da ka gani ba mutum ne kara zuba a zaune ba.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Mu ahalin gidan annabi ne, wa ma'adinur risala, mu ne muke da gadan Saƙon nan na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa mukhtalaful mala'ikati, kuma mu ne fa mala'iku suka kai kawo a gidanmu su saukar da wannan addinin.
Ke kai kawo. Allahu akbar.
Akan addini kake magana. Wa bina fataha Allah, Allahu akbar. Ya ce da mu Allah ya buɗe.
Allah ya buɗe.
In ka ce fataha Allah, duk alkhairi da mu Allah ya buɗe shi.
Sosai kuwa, Sosai.
Wa bina khatama Allah, dukkan wani alkhairi da mu Allah ya rufe. In alkhairi ka zo da shi, to mu gidansa ne. In kuma ba alkhairi kake nema ba, ka tafi.
Wato Mu ne farkon shi, ƙarshen shi.
mu ne farkon shi, mu ne ƙarshen sa. Ba wani alkhairi da za ka zo da shi wanda babu shi.
Da zai fita.
In ba daga nan gidan alkhairin ya fita ba, to sharri ne.
Gaskiya ne, Gaskiya.
Yake cewa wa Yazidu, shi kaga kaji amsa ko? Kaga wato Imam Hussein alaihi salam yana gaya mana cewa wannan fahaɗi ne guda biyu.
Ya fito da wane ne shi?
Akwai al-islamul umawi, akwai al-islamul muhammadi.
Sosai kuwa. Muhammadi.
Al-islamul umawi da al-islamul muhammadi ba za su taɓa insijami ba.
Taɓa haɗuwa ba.
Al-islamul umawi da al-islamul muhammadi kishiyoyin juna ne.
Gaskiya ne.
Al-islamul umawi da al-islamul muhammadi ko da yaushe suna cikin karo ne.
Gaskiya ne. Babu wani abu a tsakiyarsu, ko dai nan ne ko ko dai kana tare da nan ko kana tare da can.
Ko dai al-islamul muhammadi ko al-islamul umawi.
Shine.
Shi ne da ya gaya mana cewa mu fa ga yanda muke, sai ya ce mana to su kuma waɗancan su waye? Sai ya ce wa Yazidu rajulun fasiq.
Wato kamar yadda mu yi bayani cewa ya san kanshi, ya kuma
Ya san kansa, ya san abokan gabansa. Sai ya ce wa Yazidu rajulun fasiq, Yazidu mutum ne wanda yake fasiki ne.
Sosai kuwa.
Sharibul khamr, mashayin giya ne.
Wannan haka ne. Sosai kuwa.
Ko qatilun nafsil muharrama, mai kisan kai.
Sosai.
Waɗanda Allah wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da gaskiya. To shi Yazidu qatilun nafsil muharrama ne, kisan kai yake.
La ilaha
In ka ce a musuluncin Annabi da Ahlul Bait za ka yi, Yazidu zai kashe ka. In ka ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, zaka bi Ahlul Bait ne, Yazidu zai kashe ka. In ka ce sunnar annabin zaka bi, Yazidu zai kashe ka.
Aikin kenan.
Qatilun nafsil muharrama.
Subhanallah.
Shine yake ta mu'linun bil fisqi.
La ilaha illallah.
Ai shi bayyana ma fasikancin yake. Duk wannan abubuwan da yake musuluncin wata kara da ake ana kallon idan mutane, wanda babansa yayi wasu abubuwan sai a bari sai a fada, sai a bari sai inda aka je za a yi.
Bai shi. ɓoye. Shi a bayyane.
A'a, shi yanzu musuluncin da yake nuna mutane ya dora akan abin da iyayensa suka yi. Shi yanzu ƙarare yake nuna kishiyantar addinin fasikancin, shine abin da ake al'umma take so ta yi.
Ba wani ɓoye-ɓoye.
Ka gani, sai yake ca to a nan nake so ka ji. Yake cewa mithli la yubayi'u mithlahu.
Wannan al-Imamul Husainin.
Imam Husaini ne.
Jikan manzo, dan Imam Ali, dan Sayyida Zahara.
Ya kamata mu kalli maganar Husaini.
Gaskiya ne.
Nan fa Husaini ya bayanin, ya ce ni fa ga yadda nake.
Ga yadda nake.
Mu annabtan nan a gidanmu take.
Ni wane ne? Gaskiya ne.
Ilimin addini nan a gidanmu yake.
Da mu Allah ya buɗe.
Shari'ar nan a gidanmu take. Manzancin nan da annabi ya zo da shi, saƙon da ke ciki yana hannunmu.
Gaskiya.
In addini za ka yi, mu za ka bi ka shirya. Idan ba addini za ka yi ba, to sai ka rabu da mu.
Idan alkhairi kake nema.
In alkhairi ne, mu ne mabuɗinsa, mu ne mukullinsa.
Sosai.
Amma ɓangaren Yazidu fa su ne mabuɗan sharri, da su aka fara, da su za a ƙare. Su waɗannan ba su da alaƙa da gidan annabta. Lokacin da wahayin ya sauka, yaƙarsa suka yi. Lokacin da annabin ya zo, korarsa suka yi.
Sosai kuwa.
Lokacin da musuluncin ya zo, kafirta suka yi. Lokacin da alƙur'anin ya zo, ba su karɓe shi ba. Su fa haka suke.
Lokacin da musuluncin kuma ya tabbata, Nan ma ba su karɓe shi ba.
Tarbiyyar musuluncin ba su iya ta ba. Lokacin da ya tabbata, ba su yadda da shi ba.
Gaskiya ne, kawai dai a baki ne.
Imam Hussein yana gaya mana, sai ce to in haka ne, mu gidan annabta, su gidan yakar annabta, mu gidan wahayi, su gidan kafirci, mu gidan imani, su gidan kafirci, mu gidan akhlaq, su gidan fasikanci. Sai ya ce to in haka ne, mithli la yubayi'u mithlahu.
Misli. Abadan.
In dai mutum irina ne na gidan annabta, A zo a bashi zaɓi biyu, a ce ka zo ko kai bai'a ko a kashe ka, wannan bai'a da ta zama rusa musulunci ce, amma a kashe shi Rayuwar musulunci ce.
Ba zai taba.
Sai ce to irina ya Husaini, irina Husainu ɗan Ali, irina Husainu ɗan Fadima, irina Husainu ɗan manzan Allah, irina Husainu shugaban samarin aljanna, irina Husainu kamshin furan kamshin manzan Allah, irina Husaini la ilaha illallah. Ya ce wallahi mithli la yubayi'u mithlahu, irina ba zai wa Yazidu ɗan Muawiya, jikan Abu Sufyan, jikan Hindu wacce ta tauna hantar Hamza, jikan Umayya maƙiyin Hashimu, Ce irina wallahi ba zai mu baya ga wannan ba
har abada har abada, La ilaha illallah. har abada.
A hankalce Husaini yana da haƙƙin ya haka ko ba shi da haƙƙin ya haka? Imam Husaini alaihi salatu wassalam ya bayyana mana komai ƙarara cewa fa tafiyan nan da muke yin ta fa ba wai muna yin ta daga ba.
ala ilimin,
Wannan Marwana ɗan hakan ya ƙara nana cewa fa in duniya kake so fa, in dai har fa kana son ka zauna lafiya, ai can Walidu me ya faɗa? Ya ce ba zai iya kashe Husaini ba. Marwana ya yi saranda?
Ina fa?
Bai saranda ba. Marwanu ya ƙara cewa inni amuruka bi baiti Yazida amiril mu'minin. Ni ɗinnan fa kai Husaini ina umarta ka, amuruka ya ce ina umarta ka, ba in ne maka nasiha ba, ba ina baka shawara ba, ba ina jan hankalinka ba, ta ce amuruka ina umarta ka. Umarni ne aka ba Husaini cewa ka je ka yi wa Yazidu bai'a Fa innahu khairul laka fi dinika wa dunyaka, ya fi alkhairi gare ka ga addininka da duniyarka.
har gida.
A can Husaini me ya faɗa? Ta ya ce bina khatama Allahu bina fataha Allahu wa bina yakhtimu. Da mu Allah yake buɗe duk wani alkhairi. Wannan wani alkhairi kake ga mu?
Wani alkhairi.
Da mu yake rufe alkhairi, wani alkhairi kake kawo mu? Ka gani? Sai Husaini ya bashi ƙara bashi hamsa. Husaini ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ga Allah muke, mu na Allah ne, kuma mu mulkin Allah ne, kuma ga Allah za mu koma.
Gaskiya ne.
Ko yake cewa wa alal islami salam idh qad buliyatil ummatu bira'in mithli Yazida.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Hussein ya ce la haula wala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai aka jarabci al'umma da shugaba bira'in mai kiwo shugaba irin Yazidu, to sai mu ce da musulunci bai bai.
An haɗa kaya kawai.
Wato Imam Hussein yana gaya mana in dai fa irin musuluncin su Yazidu ne, to fa ba musulunci za a yi ba. Shi ne ce fa'alal islami salamu, ma'ana musulunci bai bai shikenan, an yi ban kwana da musulunci. Wai mutane ba sa karanta waɗannan maganganun na Imam Hussein ne, har wani can ya zauna wai da sunan malami, wai yana sharhi, wai yana cewa abin da isa aka kashe Husaini saboda Husaini ya fito ya yi kaza ya yi kaza ya bar shugabansa. Ga maganar Husaini.
A zo a yi adalci a karanta ga bayanin.
Ga fa maganar da Husaini ya yi fa. In ba ka da ita ka tambaya a gaya maka
malam, komai ya fito fili.
Ana arar bakin Husaini a ce masa albasa ne?
Subhanallah.
Kai wane ne za ka fito ka ce mana Husaini saboda kaza saboda kaza, bayan gashi shi kuma ga yadda ya faɗa. Ya gaya mana. Ya ce ni fa ga abin da na fito yi. Shi ne Husaini ya ce in dai fa'alal islami salamu idh buliyatil umma idh qad buliyatil ummatu bira'in mithli Yazida.
Sosai kuwa.
Lallai to musulunci ban kwana da musulunci mutukar aka jarabci al'umma da shugaba irin Yazidu.
Sosai kuwa.
Me yasa ka faɗa ka yace wala qad sami'tu jaddi Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul al khilafatu muharramatun ala ali Abi Sufyan. Yace na ji kakana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa aljanna au ko kuma al khilafatu, kalifanci, shugabanci na al'ummar musulmi muharramatun haramun ne akan ali Abu Sufyan. Iyalan Abu Sufyan, Muawiya, Yazidu da danginsu haramun ne su shugabanci al'ummar musulmi.
Gaskiya babu wani abu.
Husaini ya ce manzon Allah ya faɗi haka.
Yake cewa wa qala al-hadithu bainahu wa bain Marwana, wato an ta cacar baka tsakanin Imam Husaini alaihi salam da Marwana ɗan Hakam.
Marwan.
Husaini ya faɗa, shi ma ya faɗa, suna ta maiwa da juna magana hatta sarafa Marwanu, har sai da Marwani ya tafi wa huwa ghadban, cikin fushi.
Marwan.
Wato Marwani yana nan ko dai Husaini ya bai'a ko a kashe mu bai'a.
Ko kuma dai har yanzu.
Husaini ya yanke masa hanzari.
Gaskiya.
Ya yanke masa hanzari.
Sosai.
Don haka Husaini ya san su wane ne su, su ma sun san wane ne shi.
Su Gaskiya.
Sun san akan me za su kashe shi, ya san akan me za su kashe shi.
Shi ma zai shahada. Gaskiya.
Sun san akan me suka yaƙe shi, ya san akan abin da suka yaƙe shi.
Gaskiya.
Sun san me suke so su cimma shine rusa addini, shi ma ya san me suke so su cimma shine rusa addini. Sun san Husaini kare addini yake, shi ma Husaini ya san kare addini yake.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Babu wani abu da ya ɓuya ga wani.
Komai a fili, komai a fili.
A nan Imam Hussein alaihi salatu wassalam a cikin takarda wasiƙa ya rubuta wa wasu mutane wasiƙa zuwa Basra. Duk fa nan ba a fara fa maganar wasiƙa ba.
Ka gani.
Ba a fara maganar wasiƙa ba.
Gaskiya.
A nan suka ce Hussein ya rubuta wa wasu mutane wasiƙu, su ne Malik ibn Masma'il Bakri da Ahnaf ibn Qais da Munzir ibn Jarud da Mas'ud ibn Amr da Qais ibn Haytham da kuma Amr ibn Ubaidillah ibn Ma'mar.
Gaskiya. Na'am. Allah.
Waɗannan mutanen Imam Hussein alaihi salatu wasalam ya rubuta musu wasiƙa zuwa Basra.
Ya rubuta musu wasiƙa.
Wannan fa duk muna magana cewa fa Husaini fa ba da kafe yake ba.
A ina fa?
Yanzu fa ba a zo maganar wasu duk waccan dambar wadda aka yi da abin da ake faɗa masa yana Madina, ya su faɗa ya faɗa, Yazid ya turo, gwamna ya faɗa, Marwani ya faɗa, duk fa yana Madina ne, ba a fa turo da wasiƙun nan ba.
Ana yi ne Shi ma ya tura. Gaskiya.
Wato tun a lokacin nan su a gurin wasu a gurin gwamnatin Yazidu, Husaini sunansa menene? Ƙasashe.
Ka gani?
Tunda ba zai bai'a ba.
Wanda kaga masu ishkalin cewa waye da waye da sauransu, ka ta malam, ka gani bai da alaƙa da cewa ya ga tarin jama'a, ya ga waye.
Ba shi da alaƙa da wasiƙa. Shi isa muka fara yanzu duk wancan abin da aka yi ba maganar wasiƙa.
Gaskiya.
To a bisa wannan magana ka gama Husaini da ya tura a lokacin bayan ana maganganu, bayan wasiƙun sun zazo daga ciki, wato da wasiƙu ma suka fara zuwa gurin Husaini alaihi salatu wassalam, amsar da yake ba su yana nuna musu fa dan kun ce kun bi ni kun mun bai'a, ba fa yana nuna dan haka zan abin da zan yi ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan kuka warware bai'a ku ba yana nuna ba zan yi ba, ba zai sa in koma baya ba.
Zai hana ni abin da zan yi ba. Gaskiya.
Shi yasa nan Husaini yake cewa amma ba'du fa inna Allah astafa Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi ala khalqihi wa akramahu bi nubuwwatihi wa ikhtarahu li risalatihi thumma qabadahu Allah ilayhi wa qad nasaha li ibadihi wa ballaga ma ursila bihi.
Sosai kuwa.
Allahu akbar. Husaini yake ce musu ku sani fa bayan haka haƙiƙa Allah ya zaɓi Annabi Muhammad da annabta.
Sallallahu alaihi
Ka ji waccan maganar da ya faɗa fa a can Madina, me yake cewa?
Sosai kuwa.
Inna ahlu baitin nubuwa wa ma'adinur risala wa mukhtalaful mala'ika.
Ahlu bait.
Yake gaya musu nan akwai wata saɓani.
A ina fa?
Yana fa ƙara maimaita lokacin ma da wasiƙu suka zo, sai ya ce to fa ku sani.
Su fa sani.
Wato kamar Hussein yana so ya ce musu ku sani fa ko wasiƙunku sun zo mun ko ba su zo mun ba, mu fa ga matsayinmu, ga muƙaminmu, ga yadda muke.
Sosai kuwa.
Mu ɗinnan Allah ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a bisa bayinsa.
Gaskiya.
Wa akramahu bi nubuwwatihi, ya girmama annabi da annabtarsa. Wa ikhtarahu li risalatihi, ya zaɓe shi da manzancinsa. Thumma qabadahu ilayhi, sannan Allah ya karɓi annabi ya wafati ya koma gare shi.
Ya karɓe sa.
Annabi wa qad nasaha li ibadihi, yayi wa bayin Allah nasiha.
Gaskiya.
Wa ballaga ma ursila bihi, ya isar da abin da Allah ya aiko shi da shi, ya yi wazifarsa. Wato annabi da wazifarsa yake amfani ko?
Sosai.
Sai yake cewa wa kunna ahla baitihi, in muka yi irin waccan fasara.
Gaskiya ne. Mu ne.
Imam maganar Husainin nan wa kunna mun kasance ahla baitihi in ya zama khabaru kana.
Sosai kuwa.
Ka gani ko? Wa kunna ahla baiti.
Sosai.
In ya zama kabaru kana.
Sosai kuwa.
Mu kuma mu ne muka kasance ahalinsa. Wa auliya'ahu, mu ne majibintan manzon Allah. Wa ausiya'ahu, mu ne annabi ya wasiya da abimu.
Gaskiya ne. Wasiya.
Wa warathatahu, mu ne magada annabi.
Magada.
Wa ahaqqan nasi bi maqamihi, mu ne muka fi mutane cancanta da muƙamin manzon Allah.
Cancanta. Gaskiya.
Wannan kujerar da Yazidu ya hau, in dai ta khalifancin manzon Allah ce, to ba ta saba ce, mu ne magadanta.
Gaskiya ne, tamu ce sosai.
Fasta'athara alaina qaumuna bidhalika. Mutanenmu ne suka ƙi su bi mu, sai suka bi ku kuka zama shugabanninsu.
Lallai kuwa.
Ko?
Gaskiya, gaskiya.
Amma in dai zaɓin Allah ne, zuwa a waye Allah ya zaɓa? Mu Allah ya zaɓa, mu ne magada. Gayatu mutane ne ba su bi ba.
Kawai shi ne.
Ka gani ko? Sai yake cewa faradina, sai muka haƙura. Wa karihinal furqata, muka ji tsoro. Wannan yana komawa ga rayuwar Imam Ali da rayuwar Imam Hassan da shi ma rayuwarsa.
Kada, Gaskiya ne. Hassan, Sosai kuwa.
Tun da ba wato kamar Imam Hussein yake cewa da can ma fa da kaga mun yi shiru, mun ga wannan shirun shine zai wanzar da addini.
Kada ya zama, Al'umma ta rabu.
Yauwa, wannan shirin da muka yi shi zai sa alal aƙalli zahirin akwai musulunci ya wanzu.
A wancan lokacin ma. Gaskiya ne.
Ko ahbabna wa ahbabna al'afiya, muka so ya zamanto cewa kada a sami yaƙi tsakanin musulmi, musulmi su zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Wa nahnu na'lamu, amma fa ba mun jahilci kanmu ba ne, mu mun san cewa anna ahaqqu bi zalika, cewa mu ne muka fi cancanta da shi wannan shugabancin.
Mun sani. Na'am.
Ka gani ko? Yawwa.
To gafata malam, ban sani ba ko an samu kan nukuda haka da za a ɗan tsaya, sakamakon ana yi mana ishara da cewa lokaci yayi. Muna ƙara godiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu ba da haƙuri sai idan mun sake haɗuwa a wani zaman na gaba, sai zamto mun ɗora masu kallon mu daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan dai kun ji daɗin wannan shiri da muke kawo muku, kuma fatan mu dai shine ya zamto mun ɗau darussa daga wannan rayuwa ta Imam Hussein mai albarka, kuma mu kasance daga cikin mabiyansa na gargari. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga cikin mabiyansu da dukkanin Ahlul Baiti alaihimus salam, ya sanya mu kuma daga cikin masu kokawa da wannan al'amari, masu kuma ɗaukan darussa domin kiyayewa na rashin faɗawa ga irin wannan halaka. To da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.